Idan akan ki ne na amince a kai na gidan yari. Idan shaɗi dubu za a yi mini kanki bana ganin jiri. Domin ki ne nake rayuwa a duniyar gaba ba haufi. Ilahu ya yo ni ne domin na yi bauta gare ki. Abin da Rabbi ya haɗa babu mai shiga tsakani. Abin da ko bai haɗa ba kuma san babu mahaɗi. Kin so ni, na so ki, na so ki, kin so ni. Tarayyar mu babu goni, ribar so ka so a soka, wani so ya sa shi hauka, wani ya rasa dukiyarsa, da ni da ke mun yi dacewa. Haka kowa yake cewa mallakar junan mu ta ragewa. Rana ce gini ranar zane, da ni da ke haɗin Allah ne, mu rayu tare mu mutu tare. Ni hankali banga yake ba, ilimi banga yake ba, kyawo banga yake ba, fasali da tsarin jiki na halitta banga yake ba. Da idan kina kallo na hobbina da idan ki ko bani lafiya a nan take sai in ji na samu sauƙi. To ki taimaka ki agaza ki tallafe ni ki sani jikinki. Taho mu tai mu kewaya mu shakata inda ba kowa, kamar nan ki saurara sai tsuntsaye ke ta kowa. Kin gani ba? Yana da kyau to a wannan wurin mu samu nutsuwa da ni da ke, mu fahimci juna, mu tattauna akan abin da ke gabanmu. Kin sani cewa babu abin da ya dace ga duk soyayya wacce ake tunanin ta kai soyayya face aure. Duk soyayya da ta kai soyayya madamar ba ta yi aure ba. Kai, to wannan sai a kira ta me kenan? Ni a ganina kamar gero ne sa'ilin da yake cikin zangariniyarsa aka ɗauke shi aka kai shi wurin masu sussuka suka sussuke shi. So kai da ke da geron, me ake kawo maka a cikin buhu? Face a kawo maka tsabar gero? Kin gani a nan wurin ba za a kawo maka ƙaiƙayin geron ba, ma'ana kwamsan geron, sai dai a kawo maka tsaba. So amma kafin a sussuke shi ya ake kiransa? Gero. Haka ake kiransa ba? So kin gani haka zalika soyayya ita ma za a yi ta cewa soyayya soyayya. To duk soyayya idan ba ta aure ba, ba za a kira ta soyayya ba. A gani na sunanta wahala. Wahala ce mutum yake yi. Idan kuma kina so ki tabbatar min da cewa ni wahala ce nake yi a tattare da ki, kada ki amsa batuna, ki bar ni in ta wahala. Kar da ki bani damar shiga na gana da iyayenki, ki bar ni ni ta illaɓe da ni da ki lungu da saƙo. Kin fahimce ni ba?
Ƙwarai da gaske na fahimce ka. Ka sanya duka jikina da guyaguna da bargo da jini da jijiyoyina duk sun yi sanyi. Lallai ka karantu a fannin soyayya kuma ka cancanci ka zama malami mai ɗalibai a fannin soyayya. Tabbas ba kowa bane ya san me ake nufi da soyayya. Baby na, ka sa a ranka ni taka ce, domin a yanzu ina mai tabbatar maka na baka dama. Duk damar da kake nema a yanzu na baka. Zan shaida wa iyayena kai na tsayar a matsayin wanda nake so na yi rayuwa da shi har abada.
Wai Allah. Wai shin a duniya nake koko a lahira? To muje, amma fa ki taka sannu sannu saboda ba na son abin da ka taɓa ki. Dalilin da ya sanya muka zo nan kenan inda babu motsin kowa face tsuntsaye. Ah? Sabida ko kuda ba na so ya hau tufar da ke jikinki ba ma fatar jikinki ba.
Ka ganka gaskiya ka iya zance. To mu je.